Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Mutane a wata gunduma a Tigray arewacin Ethiopia sun faɗa BBC cewa suna dab da faɗawa matsalar yunwa yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin wasu ɓangarori na ƙasar na fuskantar fari. Za mu ga rahoto game da halin da mutane suka samu kansu ciki bayan amar wutan dutsar a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Za ku ji irin asarar da masu gudanar da harkokin kasuwanci ta hanyar shafukan sada zumunta ke tafkawa sakamakon matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na dakatar da Twitter. BBC ta ji rahotannin yadda mutane ke fama da yunwa a arewacin Ethiopia. Mutane a wata gunduma yankin Tigray inda yaƙi ya daidaita sun tuntuɓi BBC suna cewa abincinsu ya ƙare. Mazauna lardin Kafta Humera sun ce maza ɗauke da makamai sun sace musu dabbobi da kuma abinci. Wannan dai yana zuwa ne yayin da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗin cewa wasu ɓangarori na Tigray ɗin yanzu na gab da faɗawa cikin fari bayan wata da watannin da aka shafe ana faɗa tsakanin 'yan tawayen da ke yankin da kuma sojojin gwamnati. Ga rahoton Sani Ma'azu Kacako.
Da alama 'yan bindiga na son dawo da yunwa Habasha a faɗin yankin arewacin Tigray. Watannin da aka shafe ana rikici ya yi sanadin lalacewar gonaki da asibitoci sakamakon ƙarancin damar da ake da ita na kutsawa yankin. An ɓoye wa duniya akasarin wahalar da yankin ke ciki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa duk wasu shika-shikan shiga halin yunwa sun tabbata a yankin.
An lalata musu gonaki, an lalata abin da suka girba, ba su da asusun banki kuma yanzu akwai dubu ɗaruruwan mutane da ke cikin halin yunwa yanzu haka a Tigray.
Yayin da rana ke ketowa da sassafe, tana haskaka irin yunwar da ake ciki a garin Korem.
Kusan shekaru 40 kenan tunda aka taɓa shiga halin yunwa a wannan yankin, lamarin da ya girgiza duniya. Tarihi na maimaita kansa ne.
Ba rashin tunani ba ne idan an nuna damuwa kan irin abin da ya faru a 1984. Michael Buerk ya rinka bayar da rahoton mutuwar yaro ko babba duk bayan minti 20. Idan duniya bata farka aka shawo kan matsalar nan ba, kada ku yi mamaki idan an ƙara samun irin haka.
Gwamnatin Habasha ta ƙi jin kiran da ƙasashen duniya ke yi na tsagaita wuta, inda ta ce ta kusan nasara kan yaƙin da take yi da 'yan tawayen Tigray, sai dai har yanzu akwai takunkumi kan kayan agaji. Iyalan da suka fi shiga halin yunwa na bayan fagen daga.
Duka shingayen bincike masu ɗauke da bindiga na tsayar da motoci da ma'aikatan agaji da ke shiga. Akwai buƙatar shugabannin ma'aikatan agajin su faɗa musu su ja da baya.
Ka yi mana ƙarin bayani sosai batun da gwamnatin Habasha ke yi na cewa wannan yaƙin ya kusan ƙarewa da kuma tana bayar da taimakon agaji a wasu wuraren ƙarya ne kenan.
Akasarin mutanen da ke cikin yunwa da waɗanda ke mutuwa da masu neman taimako ba sa samun taimakon. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Mutane da dama na guduwa, inda wasu ke zuwa kan iyaka domin shiga Sudan mai maƙwabtaka. Suna gujewa rikici mai cike da tashin hankali, inda akwai hujjoji da ke karuwa da ke nuna cewa ana amfani da fyaɗe a yanzu da kuma yunwa duk a matsayin makamai na yaƙi.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Halin da ake ciki ya yi muni amma an shawo kansa, wannan shine saƙon da ya fito daga bakin shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Yana magana ne bayan razana mutanen da aka yi kusa da gabashin birnin Goma ya janyo fargabar samun wani aman wutar dutsen da kuma kwashe ƙarin dubban mutane. Kusan makonni 2 kenan tun lokacin da aka sami aman wutar dutsen a can, al'amarin da ya janyo ta'adi sosai. Aman wutar dutsen dai ya yi sanadiyar gwamman rayuka, sannan mutum fiye da 400,000 sun rasa a mahallansu. Ga rahoton Mustapha Musa Kaita.
Tsoron komawa gida, wasu ba su baro komai da za su koma mawa ba. Mazauna kusan 400,000 ne suka tsere daga Goma, dubun dubata su suka tsallaka kan iyaka zuwa Rwanda tun lokacin da tsaunin Nyiragongo ya fara amai, inda ya dargaza gidajen mutane fiye da 20,000. Ɗaruruwan ƙananan aman da suka biyo baya sun shafi yankin a makon da ya biyo baya. Kuma sa ido kan aman dutse ta Goma ta ce sun yi matuƙar raguwa, mutane 1,000 sun yi ƙoƙarin komawa, yayin da saura da ke matuƙar fargabar yin tafiyar za su koma wani babban sansani.
A lokacin da suka ce ta rage, mun koma gida, muka tarar gidanmu ya ƙone, babu abin da ya rage, sai kuma hukumomin Rwanda suka shaida mana ba za mu iya tsugunar da ku a nan ba, dole kuma muka tafi sabon sansani.
Aman wutar ya yanke wa yankuna da yawa wutar lantarki, ana kuma ta ƙara sukan martanin gwamnati.
Gagarumar matsala ce, ba kawai saboda ta hanawa jama'a wutar lantarki ba, a'a, har ma saboda ana buƙatar lantarkin a tashoshin tura ruwa. Idan ba mu iya samar da ruwa mai tsafta ga mutane miliyan 2 ba, cututtukan da ke da nasaba da ruwa za su bayyana.
Shugaba Tshisekedi ya ce hukumomi na kan hanyar su wutar raba ruwa mai tsafta, sannan ya yi kira ga gwamnati da ta ƙara yin hoɓɓasa don inganta tunkarar yanayin da ke shafar jama'ar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Dubban mutane a Burkina Faso kuma na buƙatar ruwa da yanayi mai tsafta da kuma wurin zama da kuma kiwon lafiya a cikin gaggawa, in ji hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Hakan dai yana zuwa ne bayan harin da aka kai garin Solhan ranar Asabar ya tilasta wa mutanen barin gidajensu. Mayakan da ke ikirarin yin jihadi sun kashe mutane 160, sannan kusan mutum 40 da suka jikkata suna asibiti. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ya yi gargaɗin cewa za a yi asarar miliyoyin allurar rigakafin corona idan har ƙasashe masu arziki suka tura alluran masu yawa da suka yi musu saura ga ƙasashe matalauta a lokaci guda. UNICEF ta ce ƙasashen da dama ba su da kayan aikin rarraba rigakafin da kuma yin su. UNICEF na son a rinka tura alluran kaɗan-kaɗan ta yadda za a iya kula da su a cikin sauƙi. Yayin da aka shiga rana ta huɗu ta dakatarwar da gwamnatin Najeriya ta yi wa Twitter, masu gudanar da harkokin kasuwanci a kafofin sada zumunta a ƙasar na ɗanɗana tasirin wannan mataki. Gadai Imam Sale da rahotonsa.
Akwai 'yan Najeriya kusan miliyan 40 da ke amfani da Twitter, da yawansu kuma matasa ne 'yan kasuwa waɗanda suka dogara a kanta don samun kasuwa. Ga 'yan kasuwa, harkar kasuwanci ta intanet ba harka ce ta mutum ɗaya ba kamar yadda mutane da yawa za su ɗauka. In ji ɗaya daga cikin mutane 10 da suka fi yawan mutane da ke bibiyarsu a Twitter, Pamilerin Adegoke. Masu ƙanana da matsakaitan harkokin kasuwanci ta Twitter sun dogara akan waɗannan mutane masu tasiri a Twitter domin bunƙasa kasuwancinsu. Tare da mutane fiye da 550,000, Adegoke ya ce shi kansa yana asarar tsakanin dala 450 zuwa 500 a kowace rana ta hanin.
Kamar lokacin aikina ne ƙarfe 9 zuwa 5. Twitter kamar wurin da nake zuwa ne kowace safiya. In tashi, in shirya, in tafi kowace safiya. Tuni muna da takaicin ƙasar, yanzu kuma suna ƙarawa kan hakan. Rashin aiki ko ina, a kullum ina rasa dala kusan 450 zuwa 500. Ba kuma ni kaɗai ne ba, sauran masu aiki da nifa a halin yanzu ba su da aikin yi.
Wasu 'yan kasuwa kamar shi suna da masu rubutu da editoci waɗanda ke wallafa abubuwa ta intanet. 'Yan kasuwar da ke sayar da kayayyaki kuma suna ɗaukar masu yi musu sufurin kayayyaki da dai sauransu. Masanin tattalin arziki BC Fawale ya ce wannan ne yasa hanin yake da illoli masu yawa ga ƙasa, wadda a halin yanzu take faɗi tashi da rashin aikin yi na kusan kashi 33 cikin 100. Wata amfani da Twitter kuma 'yar kasuwar man gyaran jiki Jen Chibuze ta shaidawa BBC cewar akalla kashi 75 cikin 100 na masu sayan kayanta na a Twitter. Shekaru 3 ba ta da aiki kafin ta fara sana'a, to amma tare da hanin na Twitter ta ce kusan kasuwancinta ya tsaya. Kamar yadda masu bibiyar harkokin intanet suka ce, tattalin arzikin Najeriya na asarar fiye da dala miliyan 6 a kowace rana sakamakon hanin. Ko da yake gwamnatin Najeriya ta fayyace cewa hanin na wani ɗan lokaci ne. Har yanzu ba a san akan wani sharaɗi ne gwamnati za ta sauya matsayinta ba.
To a fagen wasanni kuma, ɗan wasan tsakiyar Liverpool Georginio Wijnaldum na dab da komawa kulob ɗin Paris Saint-Germain. Wijnaldum ya zaɓi kada ya sanya hannun tsawaita kwantiraginsa tare da Liverpool a ƙarshen kakar wasanni. Da farko an yi tsammanin Barcelona ɗan wasan mai shekaru 30 zai koma, amma an fahimci cewar ta yin da PSG ta masa ya fi masa tsoka.
To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.